Alaikum salam.
Malam, akwai
Wannan gwamnati bayan waccar gwamnatin
da ta wuce na Matawalle.
Matawalle.
Ta ba da kuɗi kwangila.
Ta ba da kuɗi kwangila.
Har sai da suka komi an ɗauke shi na report.
Eh, akwai mai ɗauke shi na record. Eh.
Wanda ya turo komi, an ba su kwangila, an fara ginin masallacin.
An fara cikin masallacin. Da Aka cinye kuɗin ma.
Suka cinye. Suka cinye kuɗin, ba ya ginin ba, yanzu ga nan ginin.
Ganan ginin an cinye kuɗin ma ba a yi ba.
Fara shi amma bai ko tsayin mutum bai kai.
Ko tsaye mutum bai kai ba, an ci kuɗin. Kun ji.
Kuma matsalar da Izalar Kaduna suka samu. Sarkin ɗan bidi'a ne. Baya son su.
Baya son su a lokacin. To.
Manyan malaman addinin Musulunci, Allama Ibn Uthaymeen, Allama Bin Baz da sauransu. Malamai ne da sasannin duniya duka ke amfanuwa da iliminsu. Babu wani guri da Musulunci ya je face sautin waɗannan mutane ya je ko rubuce-rubucensu sun je. Al'ummar musulmai suna alfahari da su, suna kallon su a matsayin imamai. Hankalinka zai tashi sosai, wataƙila za ka iya kuka, ta iya maka gaza bacci idan ka ji wani a Najeriya daga cikin mutanenmu yana cewa waɗancan malaman 'yan kwangila ne. Na'am, da jimawa mabiya son zuciya sukan tuhumi malaman Saudiya da cewa kwangila aka ba su. Sai da rasa mecece kwangilar, shin kwangilar yaɗa tauhidi da rusa bid'a da shirka ita ce? In wannan ita ce kwangila, to madalla da wannan kwangila, mu ma muna nema a bamu wannan kwangilar ba tare da an bamu ko sisi ba. Idan kuma wani abu suke nufi na ta'addanci ko wani abu wanda ya ci karo da addini, wannan ƙazafi ne a fili, domin kuwa malaman Saudiya su ne malamai da suka fi kowa tsayawa wajen karantar da tauhidi da nesanta mutane da fitina. Duk wani abu da ya shafi ta'addanci da fitintunu, su Allama bin Baz, su Ibn Uthaymeen da ɗalibansu da magabatansu sun yi rubuce-rubuce, sun yi kasussunan wajen yi musu martani. Ba a san wanda ya tsaya a duniyar nan ya martani ga 'yan ta'adda da ƙungiyoyin da suka samar da su ba irin waɗancan malamai. Sai dai mabiya son zuciya lokaci bayan lokaci sukan yi musu ƙazafi domin su ɓata musu suna. Wani daga cikin malamai wanda ya fito daga gidan malanta a cewar Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya yi sabon labaka ya jefi waɗancan malamai da cewa kwangila aka ba su. Hakan ce ta sa Dokta ya yi masa takaitaccen martani a cikin bidiyon da ya aika da saƙo game da rarrabuwar kan musulmai wanda aka samu tsakanin ƙungiyar Izala da ainihin Izala Jos da ta Kaduna, wanda ya kai ga rufe masallaci. A ɗazu mun kawo muku wancan batu, a yanzu kuma bari mu gabatar muku da wannan martani zuwa ga wancan malami na Al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullah.
Na ji wannan ɗibgeggen ɗan Kaduna nan, ɗan gidan Gumi, ka san ɗibgegge ne, bai san inda aka sa gaba ba, ɗibgensa kawai yake. Wai yana magana kan wannan masallacin, yana cewa wai yanzu yana ba da shawara a haɗu a zaɓi wadda mutane suke so. Wai a naɗa, don Allah wani ya san me yake yi? Magana ne ta zaɓi wadda mutane suke so. Yanzu Izalar Jos akwai wadda za a zaɓa ba ɗan ƙungiyar su wasu ce sun yarda da shi duk duniyar nan. To kaga shi a ɗibganci su ba da shawara yake wai a zaɓi wadda yake so, saboda an tsine ma wadda yake limanci mutane ba sa so, wai har hadisi yake kawowa. Ka duba ɗibganci irin nasa. Abu ne aka gina shi akan mummunar aƙida, ba zan bi ka sallah ba an baka ƙungiya na. Ina magana wani a kawo wani wanda duk duniya aka tara su dan so su, in dai haka na ginu, to haka yake ba da shawara. Kuma ka tuna fa Izalan Jos din shine suka ce masa Kan'ana, shi dan gidan Gumi kuma Kan'ana suka ce yana da shi, suka ce Kan'ana, waye Kan'ana? Kafiri ne dan gidan Annabi Nuhu. Suna nufin cewa mai kenan? Abubakar Gumi musulmi ne, shi arne ne, ko ba gaskiya nufi ba? Suka kara suka ce albasa ba ta yi halin ruwa ba. Duk muna da shi, amma da ke ɗibgegge ne, wai kuma yanzu ya zo wai shi a gana ga sulu. Lokacin da ya zo zai musu duk ba tsine masa albarka suka yi bane kan ne?
Suka ce babansa ma bai iya ba sai shi.
Ko ba suka ce babanka ma ya gagara haɗa mu, kai da aka haɗa mu, wai kuma yanzu shine yanzu wai yanzu har yake sa baki a wannan masallaci wai yake ba da shawara, saboda ɗibgegge ne. Allah jika Abubakar Gumi ya ce ya ji ya ɓata lokacinsa, ya ji ya karanta fiqhiyat, ya zo shi bai zai ga zauna gaban babansa ya koyi ladabi ba, ya yi ilimi, ya ja samu takaddan banza ta doktora, ya zo yana ta bundun bundun, bai ma san aqidan Ahlus sunnan ba. Wai kwanan nan je ki irga na a'udhu billahi, wai yana irga su Bin Baz, su Albani, su Fauzan, wai suna aiki ne makafirai. Billahi alladhi la ilaha illa yana da shi a wurina. To yanzu in kace Bin Baz yana aiki makafirai, ko Sheikh Albani da ya rasu, Nasiruddin Albani, kace da aiki makafirai, in kace Fauzan yana aiki makafirai, kace Usaimin yana aiki makafirai, su waye musulmin? Su waye musulmin? Tabar ai wallahi wannan irin cutar da mutanen Kaduna yake, su kuma albarkacin babansa suna ta bin sa. Sun manta ilimi mutum bai gadon ubansa.
He ka yi karatu yau in na mutu ɗana harafi ɗaya ba zai gada ba, na tafi da kayana kenan. Da aka Abubakar Gumi ya tafi da iliminsa, ya bar shi yana ta budun-budun. Wani lokacin ya ɓata Buhari, ya ɓata Muslim da sunan kare Malikiya. Buhari littafin da fi kowane inganci, ka zo kana ɓata hadisansa. Mutane kuma sun kasa fitowa su gaya masa gaskiya, sun kasa fitowa. Dama Albani ne yake fitowa kare karare, Albanin Zaria shi yake gaya masa tun da ya rasu kenan aka bar shi ya ƙara budun-budun ɗinsa, yana batar da mutane da sunan Malikiya. Ka san inda suka haɗu da yan izalar su yake goyon bayan su, Malikiya ne bata da su, ita ce ganuwarsu. Yan izalan sun makale da Malikiya suna tsiyarsu, shi ma ya makale da Malikiya yana tsiyarsa. Su kare ta hadisai da sunan Imam Malik bai aiki da shi ba, ko ba haka bane? Hadisin sun ta Shawwal ba ce kada aiki da shi ba, Imam Malik bai aiki da shi, ko ba haka bane? Kun manta da wannan ne? Shi dan gidan Gumi hadisai ba ingance kai sai musulunci kada aiki da shi ba, Imam Malik bai aiki da shi ba. Kai ka ce Imam Malik annabi ne ko an aiko shi? In mun faɗi wannan sai wai mun yi zagi. To mun faɗa, wa aiko Malik? Wa aiko shi? Wannan shine zagin? To mun zaga, wannan shine zagin. In dai wannan ne zagi, to mun zaga. Ba aiko Malik ba, wanda aka aiko mana manzon Allah, shi aka ce mu bi duk inda yayi, ba wani ba. Ko sahabin ya kauce mu kauce masa, balle wani wanda ake ce masa Malik. Hada mutum a ɗibge ke Allahi. Kuma ya haka ga mutane wasu suna sauraron su, suna ɗaukan addini a wurinsa. Wani lokacin aje a yi maja da yan interfaith, wani lokacin ganshi da fasto, wani lokacin haka dai a ɗibgensa kawai jagob. Da mu je karatunmu na Sahihi Muslim. Babi na nawa? Babi na shida. Babu al'amri bil imani billahi wa rasulih wa shara'i dini wa du'a ilaihi. Babin da yake umarni cewa ayi imani da Allah da manzonsa, kuma ayi imani da dukkan abubuwan da shari'ar addinin musulunci ta zo da shi, wa du'a ilaihi, da kuma kira zuwa ga musulunci din. Wajibin kowa ya kira zuwa ga musulunci, ba aikin malamai bane kawai, kai ma akwai haƙƙi a kanka kai kira. Yawa, balligu anni walau aya, haka manzo Allah ce ku isar mini koda da aya ɗaya. Wa rubba muballagin aw a min as-sami'i, da yawa wani wanda aka yi masa abun ya amfane shi, amma wanda ya kai din bai yi amfani da shi ba. Ko ku gane bane? Wani ji mataimakin shugaban Izala na gargajiya na Jos, Samuel Gachiko, yana magana wai cewa wasu sun zo ba sa girmama 'ya'yan malamai. Yanzu ka dubi kamar a ce ɗan gidan Sheikh Abubakar Gumi ba a girmama shi, har ana taɓa shi. Ya ce mu a tarbiyyar da aka yi mana, in ka ga ɗan malamin kama, in kana kan abun hawa, kana kan doki ko jaki, ka sauka ka ba shi ya hau. To shi kuma da ya taba su Bin Baz fa, shi da ya taba su Sheikh Albani, Nasiruddin Albani fa, wanda sun fi ma babansa ma a ilimin da komai. Bin Baz za ka hada da Sheikh Abubakar Gumi? Sheikh Salihu Usman da ka hada Abubakar Gumi? Nasiruddin Albani wanda ya rasu, shi na ka hada da Abubakar Gumi? Ko mun rashin adalcin ka? To shi ya ce suna aiki makafirai ne ma. To shi kuma ba me yayi? Su ba ma 'ya'yansu bai girmama, su ne ma bai girmama ba. So sai yaya? Allah yi bayan ka biya maganganun mutanen nan, wallahi sai sana karantarwa baka ce kullun raddi da kamar musu. Dan duk suka buɗi bakin su tabar gasa suke yi da rashin adalci, magana da rashin adalci. To shi ya taɓa ƙwaloluwan malaman namu ma na duniya, wanda duniya ta yadda da su a ƙasa mai tsarki Saudi Arabia. Su ne manyan malamai, su Bin Baz, su Sheikh Salih Usaimin, su Fauzan, su Luhaidan, su Muhammadu Jibrin, ga suna alima duk ga sunan. Ka zo ka ce suna aiki ne makafirai. Zai je gaban Allah zai bayani, zai bayani lokacin da aka ba su kwangilan, zai bayani. Malaman Saudiya da hazzaka suke cirewa mawadata, suna ma taimakawa mutane a duniya. Ba na gaya muku wani da Bini ba zai taimaka masa a Somaliya ba? Lokacin aka nemi da a harbe su, ya rage ɗan awoyi kaɗan aka sanar da shi.
A guje magana wa shugaban ƙasa lokacin Abdallah, 12 dare, ya ce da su ba da harbe su, ya ce ni na ɗauki nauyin su na tura suna nan suna da'awa, an yaɗa musu sharri, ko ta yanke musu kunci za a harbe su da su ba. Nan take Abdallah shugaban Saudi Arabia, sarkin Saudi Malik Abdallah ya kira shugaban Somaliya na wannan lokacin, sai Dibare, ce masa na ji za a kashe 'ya'yanmu a wurinku, me ya faru? Kuma a lokacin Saudi Arabia kusa ita ke ɗaukar nauyin Somaliya, take taimaka musu tattalin arziki da komai da abinci. Kai naman lahiya aka yanka na hadaya da komai, haka a firish ake ɗauka ake kai mutanen Somaliya, suna samun nama na ai hazai na duniya, a kai musu abinci, a kai musu nama, a kai musu kuɗi. Sai Dibari ya ga cewa bai isa yi wannan abun ba, nan take ce ai haƙuri ba da a kashe su ba. Dalilin da yasa ba kashe su ba kenan. Bin Baz, wai wani ya zo ce wai wai wani wai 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 Bin Baz suna aiki ne makafirai. To kai wa kake yi wa aiki? Kai wa kake yi wa aiki? Gaya mana. Kana rusa sunnan manzo Allah kai. Kai ba ce Yahuda sun ɗauki nauyin ka ba sai su Bin Baz. Mutane suka ƙara rayuwarsu, aiki wa musulunci da dukiyarsu da kuɗinsu da lafiyarsu. Mutumin nan makaho ne Bin Baz, amma hadisan Buhari duk suna kansa da Musulun duk suna kansa. Me yake nema a duniya dai aiki ba kafirai Bin Baz? Me yake nema? Me yake nema? Ko ni yanzu me nake nema da wani kafiri zai bani nan yi aiki makafi? Wani me rayuwar na nawa ta rage? Me nake nema a duniya da wani kafiri zai ɗauke ni? Ya ban me? Ya ban abin da dan ci? Ya mun me? Ya mun me? Ne asibiti dan ɗaukar nauyin al'umma? Ne yi makaranta da ɗaukar nauyin al'umma? Ne yi gar security da ɗaukar nauyin al'umma? Ga suna abubuwan wasu ma ba dan faɗa ba. Duk a ji wani aka lokaci kuma wani wai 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 wani ce wai Yahuda suke ɗaukar nauyin Yahudu masa me? Ya ba mu me? Ya ba mu me? Malamai kun kakasa magana ta ilimi sai sharrace sharrace, ku jefi wannan da sharri, ku jefi wannan da sharri, ku jefi wannan da sharri. Ba ku tuna haɗuwan ku da Allah, tsayon gaban ku Allah, ba ku tsayuwa gaban Allah tambaye ka ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk kun manta da wannan. Wa rusuluna ladaykum yaktubun. Duk kun manta da wannan. A duk sharri Bin Baz a ce na aiki ne makafirai. Usaimin kana gaba sukan faɗi wani abin da ma gwamnatin ƙasan ma ba ta so. Yanzu ɗauki littafinsa da ya abin a kama sura da ya zo magana hoto, ya ce hoto a jikin kuɗi ma haramun ne. Kuma akwai hoton pad a cikin kuɗin Saudi Arabia a lokacin, amma ce hoto a jikin kuɗi ma haramun ne. Ya saba musu ƙarara, ya rubuta a rubuce, shi ya sauke nauyinsa, ko da dai an saba masa ya sauke nauyinsa. To mai irin wannan aka ce wani daga waje ce ya ɗauki nauyinsa, ya bashi me? Ya bashi me? Wani abu ma ya saba mu hankali ma balle abun nan. Kai yawancin malaman Saudi Arabia ma, kai hatta malaman da suka karantar da mu a Madina, ala yawancin suna zakka albashin su ma, saboda ana ba su albashi isasshe. Akwai malamin da ya ɗauki albashi a wancan lokacin ma da muke kusan miliyan guda, kuma miliyan guda ɗin kuɗin su yana da ƙima, yana da daraja. A cikin miliyan guda ɗin sai ka ba za ka kashe 200,000 ba ma a wata, kuɗi suke da shi. Kuma su ne wani aka kashe wani ya ɗauke su daga waje. Allah isar musu. Yadda sana Khalid ibn Hisham.